بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم ثبت قلبي على دينك. اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخرا أحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Magada Annabawa, wanda yake zuwa muku a duk mako a daidai wannan lokaci. Kamar kullum ina tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, da daman shine yake mana bayani a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na masha Allah, barkanku da zuwa. Na'am, kamar yadda aka saba za mu koma domin mu karɓi wannan saƙo, sai ku biyo mu ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Muna daɗa jaddada muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan kamar yadda aka saba, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake mana warware mana shubuhohi a aƙidun shi a kuma idan ba a manta ba, mun gangaro kan wato imamanci a mahanga ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda muka zo kan wato hadisin Isna Ashar, wanda malam tuni ya yi mana bayani a cikinsa. To a cikin hadisan Isna Ashar mun gangaro kan imami na 12, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana bayani wato a kansa zai fito daga cikin tsatson Imam Hussein, wato imami na 12 a cikin jerin imamai na tara tsatson Imam Hussein. To ana cikin bayani daga wannan sai muka ƙara gangarowa dai kan wato gaiba ta Sahibul Asr, inda za mun ji amfaninta da kuma rashin amfaninta. To ana cikin wannan bayani ne sai lokaci halin su kenan, za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Akramakallahu, bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubha ko ishkal wadda ake bijirwa da ita kan cewa imamanci ko khilafanci baya da asali a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi, inda muka tabbatar da cewa wannan maganan baya da tushe kuma bai tabbata ba, sannan ishkalin bai samun shiga, shubha ba ta samun shiga, saboda hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma sunnan shi sun bayyanar da al'amarin imamanci da khilafanci karara, kuma sun bayyanar da manya-manyan masail na imama da kuma rassa na imama, wanda komai ya fito fili kan asalin imamanci, masailkin imamanci, wanda ya nuna kenan mun ishara kan cewa wanda zai zo da wannan shubha ko wannan ishkal ɗin ɗayan biyu ne, kuma yana magana kan abin da bai sani ba, kuma ya sani amma ta'assubanci na mazhabi yakan sa shi yakan furta wannan magana saboda ya sa katanga tsakanin al'umma da kuma wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Amma idan mutum yana magana ne akan basira, yana magana ne akan ilimi, kuma yana a mustawa na insafi da adalci, to lalle ba zai furta wannan magana ba kan cewa imamanci baya da asali a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka imamanci yana da asali, sannan kuma mafi yawan masail na imamanci sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam ta bayani. To kuma mun ga hadisan da muka ambata a wurin raddin wannan ishkalin. Sannan kuma kamar da kuka ishara, muna cikin bayani game da abin da ya shahi hadisin Isna Ashar, wanda shi ma ya hito ƙarara ya bayyana mana adadin a'imma bayan annabi, muwasafatikinsu da mushakhasatikinsu duka a cikin masadar na musulmi, ɓangaren Shi'a da Sunna duka. Saboda haka ba wanda zai yi inkarin wannan abin. In ma zai inkari, to dole yana buƙatar ya zo da dalili wanda zai iya raddin duk waɗannan hadisan da suka wannan bayanai. To wannan ya kawo mu har zuwa bayanin imami na 12, wanda muka ce a itikadin mu kuma a fahimtar mu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam shine al-Imam al-Mahdi Muhammad bin Hassan Askari ajalla ta'ala farajahu sharif.
Ajalallahu
Wannan muka ce a fahimta ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa an haife shi, sannan kuma yana halin gaiba a cikin irin wannan lokaci har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai masa izini da bayyana. Wanda muka nuna kenan ɓangaren abin da ya shahi itikadi da Imamul Mahdi wani abu ne wanda yake a musulunci babu ja a kan shi. Inda mutum musulmi ne kuma yana an san sunan musulmi kuma yana iltizami da karantarwa na musulunci, ya san cewa akwai Imamul Mahdi kuma zai bayyana a ƙarshen zamani. Sai dai mun yi ishara kan cewa inda muke da saɓani da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam da makaranta ta Ahlus Sunna, kan cewa su makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam sun ta akan cewa lalle an haife shi, sannan kuma yana nan da ransa, sai dai yana a halin gaiba. Ma'ana yana a halin gaiba shine yana cikin mutane, yana ganin su kuma ya san su, amma su suna ganin shi ba su san shi ba. Wannan shine ma'anan yana a halin gaiba.
Na'am. Ma'ana ba ya ɓuya ba ne a wani abu.
Ba wai misali a ce babu shi ba ne kwata-kwata, baya da misali nan samuwa a cikin doron ƙasa, sannan kuma baya da tasiri, ba da wannan ma'anan ba. Saboda haka hudur ne baya da misali, saboda yana ga'ib. Saboda haka amma yana nan samamme ne, sannan kuma yana da tasirin shi akan wannan doron ƙasa da kuma ishrafi akan al'amura na musulunci da kuma idaransu. Amma ta kaifiyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama, wanda yake ba lalle ba ne ya zamanto mutane sun san wannan kaifiyan da yake ta da al'amura. To a taƙaice kenan wannan ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasalam sun tai akan haka. Su ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna su sun tai mafi yawan su kan cewa asasan ba a ma haife shi ba. Kenan su wurin su maganan gaiba ma bai mata so da su asasan ba su yarda da cewa ma an haife shi ba. Suna gana a ƙarshen zamani za a haife shi. Kenan wata shaksiya ce wadda take majhula a wurin su Ahlus Sunna, zuwa yanzu ba san wane ne ba. Alhali a ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wata shaksiya ce wadda take ma'arufa, ma'aluma, kuma an san nasaban wannan shaksiya din, sannan da muwasafat shi da dukkan matsalolin da suke da irtibati da shi. Kenan wurin muna da bambanci da su. To kuma dalilan da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a koda yaushe kamar yanda suke ƙoƙarin tabbatarwa kan cewa waɗannan itiqadat da kuma waɗannan afkar da suke ɗauke da shi ba ƙirƙira ba ne suka yi, kuma daga Alkur'ani mai girma, kuma daga sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma daga bayanai na su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam wanda suka samo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Domin san cewa mun bayanai sun gabata kan cewa su Ahlul Bait alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe su a matsayin amintattun shi akan addininsa a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, musamman a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Kuma ilimin su sun gaje shi ne daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma shi yasa manzo ce kada ku nemi ku sanar da su, saboda sun fi ku sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su ilimi na da fahimta na da hikma na.
Da sauransu cikin bayanai da dama wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya bayyana makaminsu na ilimi da kuma marja'iyyansu na ilimi a cikin wannan addini na musulunci, a cikin wannan al'umma ɗin. Saboda haka akan wannan asasin, duk itikadin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tai akan shi, za ka samu cewa suna istinadi ne, ma'ana suna dogaro ne ko da Alkur'ani mai girma, ko da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da bayanai na Ahlul Bait alaihi salam. To kuma wannan shine yake kore maganan da, ko mu ce shubhan da suke bijirwa da shi kan cewa akwai bambanci tsakanin makaranta ta Ahlul Bait, ma'ana 'yan Shi'a, da su Ahlul Bait. Suna ƙoƙarin kenan su kawo tashkik, su kawo shakku kenan a cikin kwakwalen wanda ba su fahimci wannan hanya ba, kan cewa to tunda asasan akwai bambanci tsakanin hanyar su da hanyar Ahlul Bait, kenan wani abu ne wanda aka kirkira. Alhali ba haka ba ne. Cikin ruwayoyin da muka karanta mun gani cewa misali musamman matsalar da muke bayani a kanta kan cewa abin nan gaiba na Imamul Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif wani abu ne wanda yake al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, sirri ne daga cikin sirrorin Allah subhanahu wa ta'ala, gaibi ne daga cikin gaibobi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna kenan mutane ba su iya samun gamsasshen bayani game da al'amarin shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance kan shi da wannan, kuma gaibi ne. Saboda haka cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka gani cikin ruwayoyi wanda suka nuna cewa gaiba ta Imam tana daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san hikima. Na'am, ba mamaki ya zamanto ɓangaren abin da ya shahi illoli kamar da sashen ruwayoyi suka ishara a kan shi, zaman da ya gabata mun ishara a kan wannan, su zamanto dalilai wanda suke tabbatar da misali me yasa Imam ya shiga a gaiba, me illan shigan shi gaiba. Amma hikiman wannan gaiba din tana iya wa zamanto an dan fahimci wasu abubuwa ta hanyar wasu ruwayoyi, amma ba a iya fahimtar dukkan hikimomin da ya sa Imam yake halin gaiba. Al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi a lokacin da ya ga ya fi dacewa. Amma sanannen abu ne kan cewa ƙadiyan Imam Mahdi ƙadiya ce ta musulunci. Kasantuwan cikin musulunci ne abin zai faru. Sannan kuma yana da irtibati da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kasantuwan tana itikadi da imamancin shi, kuma shine imami na 12. Sannan kuma kadiya ce wadda take insaniya, ta shahi dukkan mutane, ko wanda musulmi, saboda ana tunanin muslih ne wanda yake alami, watan wanda zai zo ya kawo gyara, kuma ya shimfiɗa adalci a doron ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, ya tabbatar da
adalci. Tabbatar da adalci da kuma hukuma ta musulunci wadda take ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawali da ita a ƙarshen zamani. Saboda haka akan wannan asasin kowa zai amfana da samuwan Imamul Mahdi da kuma bayyanan shi domin abin da zai zo ya tabbatar. Saboda haka ba mu da saɓani mai yawa tsakanin abin nan musulmi game da shi ma da mun ittifaki kan cewa wannan shaksiya ɗin za ta bayyana, sannan kuma ga abin da za ta zo ta yi cikin ruwayoyi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan mun yi ishara zuwa ga wasu ruwayoyi wanda mun karanta a cikin littafai na makaranta na Ahlus Sunna, kamar irin Sunan Abi Dawud da irin Sunan Tirmizi, wanda suka yi ishara kan cewa Imam Mahdi daga cikin Ahlul Bait ne alaihi salam, daga cikin 'ya'yan Fatima ne salamullahi alaiha. Sannan kuma shi ne na tara daga cikin 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam. To kaga duk wannan suna ƙara tabbatar mana kan cewa wannan abu yana da irtibati da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma yana tabbatar da abin da suka tai akan shi na mu'taqadat, abin da suke itikadi da shi.
Na'am, akramakallah, wasu mutanen suna yawan faɗin cewar Imam Zaman, wato Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, idan ya bayyana, ma'ana zai yi yaƙi, zai zubar da jini, ya kwararar da jini, jini ya ambaliya, ya yi waye. To ma'ana ai in zai ɗora addinin musulunci, ma'ana zai tabbatar da addinin musulunci, zai kawo gyara.
To ya abin yake? Waɗansu na san kamar sati 2 da suka wuce akwai wanda ya ɗan yi wannan tambaya ɗin.
Na'am, sosai an yi wannan tambaya ɗin. Lallai an mun nuna da wannan tambaya tana da muhimmanci kuma ya kamata ya zamanto an ba da amsa a kanta. Lallai ba shakka akwai ruwayoyin da suka ishara. Za mu zo kan wannan tunda kusan bayanan da muka ishara kansu zaman da ya wuce, daga cikin ruwayoyin da suka yi bayani game da abin da ya shahe illoli na gaiba na Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Daga cikin su mun ishara kan cewa akwai kan cewa ita gaiba sirri ce daga cikin asrar ɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan mun ishara kan cewa saboda ya zamanto kenan sunnoni na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun gudana a cikin gaiba na shi Imamul Mahdi shi kan kanshi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ishara kan cewa gaiba tana daga cikin uqubobi na Allah subhanahu wa ta'ala ga mutane, sakamakon abin da ya shahe waton sakamakon mutane sun ƙi gode ma ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu cikin sauran a'imma wanda suka gabata.
Na'am.
Saboda haka za su san ƙiman Imam, za su san matsayin Imam, za su san muhimmancin Imam, za su san darajar Imam.
Na'am.
Sun kai marhalan da su kan kansu suke neman Imamu ya bayyana saboda yanayin da za su samu kansu a ciki.
Na'am. Gaskiya ne. To kaga yanzu algafata malam an kai yanayin fa.
Na'am. To lallai kan an kama hanya kusan yanzu, dukkan nizamomin da ake ta gwadawa ba a ganin cewa suna ba da ansa game da abin da al'umma suke buƙata.
Tunda ana ta na'am. Na'am. Ga zalunci ya yi yawa.
Na'am, ga zalunci da ta'addanci da al'amura dai ga sunan daban-daban wanda rayuwar gata nan gaba ɗaya sun maida ta jahannama.
Ta'addanci. Na'am.
To kenan idan su wanda suke ƙoƙarin sawwara Imamul Mahdi kan cewa misali da kisa, kan cewa misali za a zo a yi kisa ne, za a zo a zubar da jini.
Na'am.
Suna istinadi da ruwayoyi wanda suka zo wanda suka ishara kan cewa misali zai bayyana da takobi, sannan kuma zai zubar da jini, za a yanka mutane da dama, za a yi kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su da hadafin ɓata an samu ifrati da kuma tafrit a cikin wannan al'amarin.
Na'am.
Wato an samu wuce gona da iri da kuma taƙaitawa a cikin bayyana wannan mas'aloli da kuma wannan ruwayoyi ɗin. Na'am, ba shakka wasu ruwayoyin sun gwada shi a matsayin wata sura wadda take sun ba shi huska wadda take mai muni.
Na'am.
Watan huska ta son shan jini da kuma zub da jini.
Na'am.
Ta yanda wasu kaman bayanan da suke cewa har ma wasu za su yi burin ma da ma bai bayyana ba.
Na'am.
Kuma wasu misali za su yi shakkun cewa anya ko wannan jinin annabi ne.
Na'am. Anya wannan imamin da ake magana ne kuwa?
To kaga duk wannan yana nuna kenan akwai waɗanda suke da hadafi na musamman na rusa wannan mashru'i suka dasa wannan ruwayoyi ɗin.
Na'am.
Lallai wannan ruwayoyin suna da matsala da yawansu a sanadi, suna da matsala da yawansu a muhtawa ɗinsu ya sa ma ta'alim na addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Bayan da zai zamanto kenan ya samu karɓuwa. Bai yiwuwa misali Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Illa rahmatan lil alamin. Na'am.
Sannan kuma ya zamanto ma'anan wannan rahaman shine zubar da jinanan mutane. Ko da misali mu duba muga misali manzo sallallahu alaihi wasallam irin rahaman shi. Kamar wasu suna ishara kan cewa misali wasu daga cikin sahabbai in suka yi wani abu, za ka ji cewa wani zai ce misali manzon Allah ba ni dama in sauke wuyan shi saboda munafiki ne.
Na'am.
Amma manzo ya ce a'a, ba zan ba da wannan dama ba kuma ni ba zan yi haka ba.
Na'am.
Kuma don kada a ce ina kashe sahabbaina. Kaga kenan ita wannan sura ne aka san mutum da kisa da zubar da jini ba sura ba ce mai kyau kuma za ta yi tasiri a kan da'awan shi.
Na'am. Na'am.
Manzo ya zo ne domin ya zamanto ya ɗauke nauyi a kan mutane, kuma ya zo ne domin ya zamanto ya samar da rahama cikin al'umma.
Na'am.
Ya zo ne domin ya gina al'umma. Ya zo ne domin ya zamanto ya yi tasiri a cikin mutane wurin canza su daga abin da yake mummuna ya zuwa ga abin da yake mai kyau, ko daga abin da yake mai kyau zuwa ga abin da yake mafi kyau.
Na'am. Na'am.
Kenan kan wannan asasin wani ba zai zo ce misali ya zo kamar shi kan kanshi manzo sun jingina masa wannan sallallahu alaihi wa alihi kan cewa musulunci ya yi intisari ne da takobi.
Na'am.
Shi ma sun wannan abin kan cewa misali an yi kashe-kashe ne aka tabbatar da musulunci.
Na'am.
Amma tarihi yana tabbatar da ba haka ba ne, kan cewa shi musulunci a kodayaushe mazlumi ne, kuma ya kasance a mawƙi na difa'i.
Na'am.
Da mawƙifi na difa'i ma kansa, ya kare kansa ne, kuma da wannan ma'ana ya zamanto kenan ya yi jihadi.
Na'am.
Amma ba wai misali hadafin shi ba ya zamanto ya dankara wa mutane musulunci ta kowane hali. Alhali nasoshin shi suna bayanin la ikraha fi din, al misali.
Na'am.
Da kuma abin da
faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
To kenan akwai wannan yanci na a baka dama ka yi tunani, ka yi la'akari da hujjojin da ake maka bayani.
Na'am.
Saboda haka su annabawan Allah subhanahu wataala asasan uslubin su ne na ihtijaji da kuma kafa mutane hujjoji har ya zamanto sun gane sun karɓi abin da ake yi. Bil'aks su ne ake afkama, sai zamanto kenan an samu abin da kenan ake iya gani na yaƙi da sauransu.
Na'am.
Kenan shi Imamul Mahdi kamar na ishara kan cewa an samu ifrat da tafrit.
Na'am.
Misali wasu sun nuna kaman yanzu yanda wasu za su sawara maka kan cewa misali wannan zamanin yana buƙatar musulunci rahmani. Me ma'anan miskini da musulunci rahmani? Ma'ana musuluncin da zai zamanto kenan ba wani tsanance-tsanance a cikin shi.
Na'am.
Amma za su yi tunanin kai marhalar da cewa misali ba ma batun zartar da doka na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ba wani dama na ijra'in haddi ko kuma ƙisas.
Na'am.
Sun kai wannan marhala ɗin.
Na'am.
Ko kuma misali ɓangaren siyasa su ce maka misali siyasatul akhlaq.
Na'am.
Kan cewa misali hukumomi na musulmi, musamman wanda suke da'awan gwamnatoci ne na musulunci ko tsari na musulunci suke yi, ya kamata ya zamanto suna da wannan siyasa ta akhlaq. Kai zamanto kenan siyasan su ya ɗoru akan akhlaq ne. Kenan misali ba za a ce misali a yanke mutum hukuncin kisa ba.
Na'am.
Ko da an kama shi da wasu laifuka misali, ko da ko na leƙen asiri ne, ko da ko na muhawala na kifar da tsarin da ake a kai.
Na'am.
Kawai a ƙyale don ya zamanto kenan an ƙyale wannan mutane don a gwada kenan musulunci yana da siyasa irin na akhlaq.
Na'am.
Da abin da ya kama da wannan. To kaga duk wannan zaka iya ganin kaman akwai tafrit a cikin wannan.
Na'am.
Saboda a daidai lokacin da manzo yake gwada mutane akhlaq, kuma yana cewa innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq, kuma da Allah ta'ala yake siffanta shi wa innaka la'ala khuluqin azim.
Na'am. Azim.
A daidai wannan lokaci kuma baya da mujamala da kowa, kuma baya mudahana da kowa kan wurin ɗabbaka shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai hana ba. Saboda haka su abin da suke cewa kaya kenan su akwai suna kawo sakaci cikin al'amuran addinin musulunci ta yadda kenan ba za a iya gudanar da wasu dokoki na addinin musulunci ba.
Na'am.
To kuma mutum zai ɗabbaka addinin musulunci dole zai zamanto zai ɗabbaka shi ne da dukkan ab'ad ɗin shi, kuma zai ɗauke shi ne a matsayin manzuma na addinin gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan majmu'a na addinin musulunci gaba ɗaya, abin da ya shafi aƙidodi, abin da ya shafi hukunce hukunce, abin da ya shafi akhlaq.
Na'am.
Ba zai ɗauki wani ɓangare ba misali ya bar wani ɓangare ba. Saboda haka suna sakaci wannan janibin kuma ba su la'akari da wannan janibin. To wannan zai sa kenan in har an bar wannan dama ɗin, kowa zai iya zo ya zo ya abin da ya ga dama cikin nizamin musulunci.
Na'am.
Da tsammanin cewa misali ba za a yanke masa hukunci ba ko ba za a gudanar da doka a kan shi ba ko abin da ya kama da hakan. To ɓangaren wuce gona da iri kuma, kamar yanzu abin da suke ishara kan cewa misali zai zo ya kisa.
Na'am.
Kamar kai ka cewa baya da wani tsari wanda zai zo da shi kawai kisa.
Kawai sai kisa.
Ko kuma misali da a gwada shi misali da suran wani wanda zai zo ya intiƙami.
Na'am. Ma'ana ya ɗau fansa.
He zai ɗauki fansa misali. Kenan wani al'amari ne na hiqd.
Na'am.
Da kuma wani al'amari na misali Bakan niyya kamar yadda su suke ƙoƙarin sawwara shi. Kuma ba mamaki sun fahimci wannan daga sashen wasu ruwayoyi.
Na'am.
Ba mu da ja kan wannan. Hatta man akwai wannan ruwayoyin sun zo ko a masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi, musamman a masadir makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, zaka iya samu irin wannan ruwayoyi din.
Na'am.
To amma kamar da muka ishara, lai ba dukkan ruwayoyi ba akan wannan janibin ya kamata ya zamanto mutum ya yi itimadi da shi.
Na'am.
Wasu suna da matsala a sanadinsu, wasu suna da matsala a muhtawansu.
Na'am.
Bai yiwa ya zamanto kenan an karɓe su saboda suna shawwaha, suna munana sura, fuska na musulunci. In har ya zamanto kenan ba wanda kenan zai fatan bayanan shi ko tunda misali in dai haka ne, har ma zai sa a yi shakkun cewa misali yana daga cikin iyalan gidan annabi ko baya daga cikinsu, saboda kisan da za a yi kawai bai da wani tsari sai kisa.
Gaskiya ne. Na'am.
To alhali mun san cewa ko manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da aka yi ittifaki a kan shi, makaranta na Ahlul Bait da makaranta na Ahlus sunna, kan cewa shi manzo shi Imamul Mahdi idan ya bayyana ga abin da zai zo yi, cewa zai cika wannan duniya da adalci kamar yadda ta cika da zalunci.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Na'am.
Me yasa ba a bayanin wannan? Sai kawai sai aka maka ɓangaren kisa.
To ma'ana kamar ko ban sani ba ko suna nufin cewar shi wato kisan da zai yi shine zai tabbatar da addinin. Ma'ana kamar yadda mutane suke sawwarawa ɗin, an zalunci wasu, in ya zo zai rama musu zaluncin da aka musu.
Ba lallai ba ne ya zamanto shi kisa shine zai zamanto hal nihai cikin komai.
Na'am.
Ko musulunci yana da hanyoyi daban-daban na kwatan haƙƙoƙin mutane
Na'am.
wanda aka zalunta a maida zuwa ga wanda suka yi zalunci a maida zuwa ga wanda aka zalunta. Akwai hanyoyi daban-daban. Saboda haka ba lallai ba ne ya zamanto kisa ne.
Na'am.
Hukuma ce zai assasa wadda wannan hukuma tana da wannan ƙudura na hana a yi zalunci da kuma ƙwatan haƙƙoƙin wanda aka zalunta.
Na'am.
Yanzu misali idan dokokin addinin musulunci haƙƙin wani misali kisa ne, zai kashe shi. Kamar da ake ijra'in ko yanzu a duniya, sawa'an ƙasashen musulmi ne ko ƙasashen da ba na musulmi ba, in ka taka wasu dokoki hukuncin ka kisa ne. Ba wanda zai ce ba daidai ba ne ko zai ce misali an taka dokokin ɗan adam ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
To kaga kenan akwai wuraren da za a tsawace mutum ne.
Na'am.
Akwai wuraren da za a ansa da ƙarhi haƙƙin da ya ansa na wani a maida zuwa ga ma'abocin shi. Akwai kuma wuraren da dole yana buƙatan ya zamanto in rai kisan kai yayi dole shi ma ya zamanto an kashe shi.
Na'am.
Gwargwadon abin da shari'a ya tanadi kuma gwargwadon laihin shi mutumin.
Na'am.
Amma yanda suke son su sawwara wannan ƙadiyan kan cewa misali zai a zo a zubar da jini, sai jini ya gudana dukkan kwalbatoci misali na sai sun cika da jini da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Wannan yana ba da wata sura wadda take bata da kyawu. To musamman ma wasu ruwayoyin da za ga sun ishara kan cewa misali zai ma misali tono wasu misali daga kabari a rataye su.
Na'am. Na'am.
Wannan irin waɗannan maganganun misali.
Na'am. Gaskiya ne.
Ce misali Imam ne zai bayyana da Imam da irin wannan kiman da irin wannan darajan da irin wannan mashru'i, ya zamanto aikin shi zuwa tone-tonen kabari da kuma hiddo mutane misali.
Kabari.
Kaga duk suna ƙoƙarin ba da sura ko da da sunan musulunci ne. Shi yasa dole yana buƙatar mutum ya yi dukka ɓangaren abin da ya shahi ruwayoyi.
Na'am.
Ba mutum zai zo misali ɓangaren abin da ya shahi alamomin bayanan Imam Mahdi da kuma misali bayan bayyanan shi misali abubuwan da za su faru, yana buƙatar ya zamanto mutum aƙalla ya san abin da ya shahi kashe-kashen waɗannan ruwayoyi ɗin.
Na'am.
Wasu ruwayoyin suna magana kan abin da ya shahi ashratu sa'a, misali ga alamomi na tashin alƙiyama.
Na'am. Wato shi bayyana Imam Mahdi yana ɗaya daga cikin alamomi na ƙiyama, tashin alƙiyama.
Eh, na'am, na'am. Saboda haka wannan alamomi ɗin wani lokaci zai zamanto sun shige mutane duhu, sun cakuɗa tsakanin alamomin bayanan Imam da kuma alamomin tashin alƙiyama. To wasu lokaci kuma wasu al'amura ne za su faru misali kamin shi bayanan Imam, kamar abin da ya shahi kashe-kashe misali, tana iya yiwuwa kenan wannan kashe-kashe ya zamanto yaƙoƙi ne wanda za su faru tsakanin mutane.
Na'am. Na'am.
Kuma har yanzu muna iya ganin irin yadda duniya take tahiya na kashe mutane da kuma haɗa yaƙoƙi, miliyoyin mutane su mutu.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga misali wannan ba Imam Mahdi zai zo ya wannan aikin ba.
Sharuɗa ne da kuma ala'im wanda za su faru kamin bayyanan shi. To kuma ji misali dun za ka iya ganin nata'ij ne na zalunci.
Gaskiya ne.
Ko yanzu yaƙoƙin da ake yi, ake haɗa ƙasashe suna yi, ko kuma ake haɗa cikin 'yan ƙasa su kashe junansu. Dun asalibu ne na zalunci wanda wasu ne suke cin riban wannan yaƙin.
To masha Allah, akramakallah, ana nuna mun lokaci.
Okay, to insha Allah.
Masha Allah.
Ahsantum.
Masu kallon mu, lokaci yayi da za mu je hutu mu ɗan dawo. Idan mun dawo kuma za mu koma ga malam domin malam ya ci gaba da inda ya tsaya. Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji. Ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Inda kafin mu tafi hutu, malam yana cikin yi mana bayani wato akan abin da ya shafi wato gaiba da kuma fa'idodinta da kuma akasin haka. Insha Allah za mu koma ga malam domin malam ya ci gaba da inda ya tsaya. Akramakallahu.
Na'am.
Bismillah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi waɗannan abubuwan da za su afku na yaƙoƙi, yaƙe-yaƙe da kuma zubar da jina ne wanda za a yi kamin bayyana Imamul Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif.
Farajahu sharif.
Suna daga cikin alamomi ne. Kaga misali wani zai ɗauko sai ya sa su misali a cikin cewa misali abubuwan da za su afku ne a lokacin shi, kuma sannan shi ne ma zai gudanar da su. Don ya zamanto kenan ya bakanta huskan shi kan cewa misali zai zo ya zubar da jini kenan. In har haka ne, ba wanda zai fatan bayyanan shi.
Ya bayyana.
Tunda misali baka san cewa kai ma kana daga cikin waɗanda za a rafke ba koko.
Gaskiya ne.
To kaga kenan yana buƙatar ya zamanto an yi dirasan wannan abubuwan da kyawu, suna buƙatar kuma dirasat takhasusiyya domin ya zamanto kenan an fahimci wannan mas'aloli. Kamar yadda muka ishara zaman da ya gabata, da yawa daga cikin mas'aloli wanda suke da irtibati da mahdawiya, masha Allah, malamai musamman a ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam da ma ɓangaren makaranta ta sun yi rubuce-rubuce daban-daban. Ana buƙatar mutum ya yi muraja'a kuma ya zamanto ya yi fahimtar wannan mas'alolin, kuma a ko da yaushe sabbin tambayoyi da kuma ishkalat suna bayyana. Duk lokacin da mutane suka shiga cikin wani yanayi, za ga sun jeho wata tambaya ko wani ishkal game da wannan. Kenan akwai al'amuran da ma dama misali wannan al'amarin sirri ne daga cikin asrar ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma gaibi ne daga cikin gaibobin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma al'amari ne daga cikin al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya yin wani abu ba tare da hikima ba. Kenan dole zai kasance kenan akwai abubuwan da ba za a iya a samu ansansu ba. Akwai tambayoyin da ba za a iya samun ansansu ba. Suna buƙatar ya zamanto kenan an jira su kuma an yi imani da wannan ƙadiyan bi shakl am. Ba tare da an bincika juz'iyat ɗin shi ba. Musamman wasu juz'iyat da ake son sai an sani asasan ba su da wani muhimmanci game da abin da ya shafi aƙidan shi wanda yake wannan tambaya ɗin, kamar da muka ishara. Saboda haka waɗannan yaƙoƙin da ake cewa za su faru, ko kuma misali waɗannan abin nan rashin daidaituwan al'amura da zalunci da duniya za ta cika da shi, da ta'addanci da duniya za ta cika da shi, duk suna daga cikin alamomi ne wanda kenan ya nuna su mutane ne za su yi wannan abubuwan. Kenan zai kai marhalan da dole mutane suna buƙatan wanda zai zo gyara wannan yanayin.
Gaskiya ne.
To wannan kuma a wannan lokacin kenan zai kasance kenan su mutane sun gane kuskurensu kuma sun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun yi tadarru'i game da abin da ya shahi takaitawansu da kuma laifinsu da suka yi a gun Allah subhanahu wa ta'ala game da rashin gode ma ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu game da a'imma wanda suka gabata. A wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da Imamul Mahdi. Kaga kenan ba wani wanda zai ce maka ga lokacin ayyananne wanda zai bayyana. Wannan ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da shi. Amma dai kamar da muka ishara kan cewa illoli ana iya fahimtar su ta hanyar wasu ruwayoyi sun bayyana, wasu hikimomi kuma ana iya fahimtar su ruwayoyi sun bayyana. To kuma mutum zai iya ya ga wannan idan ya koma masadir. Kamar daga cikin abubuwan da aka ishara kan cewa akwai jarrabawa, jarraba mutane da kuma gwada su. Wannan gaiba na Imam jarrabawa ne ga su wanda suke itikadi Da shi Imamu ɗin da ma wanda ba su itikadi.
Na'am.
Su wayanda ba su itikadi asasan suna cikin wani yanayi wanda ya hi tsanani fiye da su wanda suke itikadi.
Na'am.
Kamar da muka ishara zaman da ya gabata kan cewa shi asasan wanda bai san, baya itikadi kan cewa misali Imamu yana nan da ransa.
Na'am.
Baya itikadi da imamancin shi. Zai fi sarewa a cikin yadda al'amuran rayuwa suke tahiya fiye da wanda zai kasance shi yana da itikadi.
Na'am.
To amma wannan jarabawan zai zamanto kenan ya shiga cikin waɗanda masu ke itikadi, ta yanda za su kai marhalan da za su dinga shakku ko kuma taraddudi kan cewa hakikatan ko misali wannan Imamu din yana nan ko dai ko dai ya mutu misali a wani wuri, ko kuma dai ya halaka, ko wani abin da ya kama da kamar da ruwayoyi suka ishara.
Na'am.
To kaga kenan zai kasance kenan jarabawa ga abin da ya shahi su wanda suke itikadi da wannan.
Na'am. Kamar ma misali a karan kalla irin ma'ana wata musifa ta afku ko waƙiya, za ka dinga jin waɗanda suke da itikadi da wannan makaranta ta Ahlul Bait suna kiransa ya sahibu zaman, adiriki ne, ya Mahadi adiriki, na'am, suna tawassuli da shi.
Na'am, suna tawassuli da shi. Suna tawassuli da shi kuma suna istigasa da shi, wanda yake ya nuna kenan suna da fatan cewa misali za su samu faraj, za su samu warwarewan al'amura nan kusa.
Na'am.
Sabanin shi wanda baya da wannan itikadi.
Gaskiya ne.
Shi wannan bayan da za a yi sai ma kawai ma ya gurin mutuwa. Ka gani? Na'am, yana iya cewa misali yana da Allah. Amma da yawa za ka samu cewa mutane sun rasa itikadin su ma da Allah ɗin game da abubuwan da suke faruwa. Za ka yi suna cewa Allah kana gani ana kaza.
Na'am. Wani ma sai ya tafka sabo ma.
Wanda shi ne za ka samu kenan zai je ɓangaren abin da ya shahi shakku ma game da samuwan Allah. Ko misali me yasa shi mumini ne, yana sallah, yana azumi, yana kaza, yana kaza, amma me yasa yanayin shi misali yana cikin musibobi da kuma bala'o'i da sauransu.
Na'am.
Kaga duk wannan yana buƙatan musulmi ya yalwata ilimin shi na addini, ya yalwata fahimtan shi na addini, ya ƙara basiran shi na addini domin iya ba kan shi ansa aƙalla game da wasu yanayi wanda yake shiga cikinsu game da sha'anin wannan addini da ma game da abin da ya shahi jarrabawowi da kuma musibobi.
Na'am.
Misali kan Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraban mutum, Allah subhanahu wa ta'ala yana gwada mutum. Misali da abin da ya shahi wala nabluwannakum, kamar da aya Allah Alkur'ani ta nuna. Kaga kenan wani lokaci mutum zai zamanto kenan ya shiga kunci na min al-khawf
Shi bishai'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat.
Ahsan.
Wa
Cewa bashir sabir. Kaga kenan nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraban mutane da abubuwa daban-daban kan abin da ya shahe naƙasi a dukiya, naƙasi a rayuwa, kuma da albarkatan ƙasa da ma tsoro da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraban mutane kuma jarrabawan tana iya zamanto mai tsanani.
da yunwa, Na'am.
To nan wurin bai kamata misali mumini ya ce ya Allah ya kai haka misali, ko ya samu shakku kan samuwan Allah.
Na'am.
Ya kamata ya zamanto ya ƙara imani ne da Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu.
Allahu
Ko kuma ya zamanto kenan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sabati kuma ya dake.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba shi, kuma Allah ta'ala ya masa bushara cewa ya yi haƙuri, ya mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To irin wannan kaga kenan game da in muka kuma ɓangaren abin da ya shahi ƙadiyyar Imamul Mahdi, za mu ga kenan wanda yake itikadi da samuwan wannan Imam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa alƙawalin tabbatar da addini a hannunsa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa alƙawalin assasa hukuma ta musulunci ta duniya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma alƙawalin tabbatar da adalci, cika duniyan ga da adalci kamar ta cika da zalunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba shakka yana da matsayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana da daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Kenan itikadi da samuwan shi da kuma tawassuli da shi da kuma istigasa da shi yana daga cikin abubuwan da suke ba mutum natsuwa a rayuwa kuma suke sa masa fata na cewa zai kai ga nasara, zai kai ga natija. Sabanin wanda ba ya itikadi da wannan hanya din.
Na'am.
Na'am. To wannan kuma zai taimaka ya zamanto mutum yana aiki cikin mashru'in shi Imamu Zaman, Imamul Asr wa Zaman, Imamul Mahdi, kan cewa misali abin da zai zo ya haƙƙaƙar adalci ne.
Na'am.
Mun yi ishara zaman da ya gabata, dole ya zamanto kenan mutum shi ma ya taimaka cikin wannan mashru'in.
Gaskiya ne.
Ya zamanto duk abin da zai kai wannan mashru'i zuwa ga haƙƙaƙuwa, ya zamanto mutum yana ƙoƙartawa a cikin shi.
Na'am.
Kada ya zamanto misali mutum yana yin zagon ƙasa misali ga mashru'in Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Duk lokacin da mutane suke, musamman wanda suke itikadi da samuwan shi da kuma yana a halin gaiba, lazim ne ya zamanto sun dukufa wurin abin da ya shahi tahzibun nafs, tarbiyyan zuciya, tsarkake zuciya, kuma ya zamanto sun yi ƙoƙarin sifantuwa da adalci, su kasance amintattu a duk inda suka samu kansu, kasance masu amana a cikin al'ummansu, su kasance masu sa'ayi domin haƙaƙuwan adalci a cikin al'ummansu.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan yana ƙara ƙarfafa alaƙansu da Imamul Mahdi, kuma yana ƙara sanya su a cikin mataimakan shi, kuma zai zamanto kenan ya taimaka wurin haƙaƙuwan wannan al'amarin.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda muka yi ishara, akwai bayanai na a'imma alaihimussalam wanda kama akwai hadisi daga al-Imam al-Baqir alaihi salam yana ishara game da abin da ya shafi wannan gaibobin guda biyu na Imam.
Na'am.
Yana cewa inna lil qa'im ghaibatayn yuqalu lahu fi ihdahuma halak wala yudra fi ayyi wadin halak.
Na'am. Na'am.
Haga ɓangaren abin da ya shafi imtihani, mun ce Allah subhanahu wataala yana jarraban mutane. Wasu na cewa misali ya mutu, wasu na cewa ya halaka, cikin wani rahi ne ma ya shiga ko abin da ya kama da haka. To kaga kenan jarrabawa ne. Sannan za ka samu cewa da yawa za a samu wanda za su samu, zai zamanto kenan sun samu shakku game da ainihin waton samuwan shi da kuma kasancewan shi a doron ƙasa, har ya zamanto kenan sun samu shakka game da shi. To kaga kenan duk ɓangaren jarrabawa ne. Akwai kuma wanda zai dake ya zamanto ya ci wannan jarrabawa ɗin, ya tabbatar da cewa yana nan kuma yana nan da ransa kuma zai bayyana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa izini, ko ma menene tsawon wannan shekara.
Na'am. Na'am.
Wanda ɗaya daga cikin matsalolin da muka sani kan cewa misali ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke tambaya wanda ba su itikadi da samuwan shi.
Na'am.
Suna cewa misali in kamar yadda kuke itikadi ne kan cewa an haife shi sannan yana da rai, yanzu kenan zai kasance kenan yana da shekara nawa?
Na'am. Na'am. Ko kuma su ce to waye wakilinsa wanda yake irtibati da shi ake samun haɗuwa ya bashi saƙo ya kawo.
Misali,
Misali duk waɗannan tambayoyin suna zuwa.
eh, na'am, na'am. Suna irin wannan wani lokacin tambayoyi na izgili, wani lokaci tambayoyi na ɓatanci da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
To amma za mu iya ganin duk hanyoyi ne na wanda mutane za su ƙara tambayan kansu. Kamar wani lokaci yana buƙatar mutum dole sai ya motsa ƙwaƙwalwan shi, kuma dole sai ya yi tunani, sai ya matsa.
Na'am.
Akwai wanda ba su son su yi tunani, sun yi son komai ya zo musu haka nan. Kuma akwai wanda ba su son su motsa, sun yi son komai ya zo haka nan sagaga.
Na'am.
To addinin musulunci ba haka ba ne. Da yawa daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale, kamar da muka ishara zaman da ya gabata kan cewa so da yawan lokaci mutum zai ishkal kan Imam ko kan ƙadiyya na Imam ko kan mas'ala ta imamanci. Wannan ishkalin kuma yana iya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana shi bai san ya koma Allah ba.
Eh, kuma yana iya koma ma Alkur'ani mai girma. Da yawa daga cikin misali Allah subhanahu wa ta'ala akwai al'amura da dama wanda suke faruwa kuma yana gani kuma ya ƙyale.
Na'am.
Kamar misali su tambayan da za su yi cewa misali me yasa imamin ku ba zai bayyana ba?
Kamar misali su sun ce ba imamin su ba ne, kamar sun bambanta tsakanin imamin 'yan Shi'a da imamin su. Me yasa imamin ku ba zai bayyana ba alhali ga yanayin da duniya take ciki misali?
Na'am.
Ko misali irin zaluncin da ya yawa ko abin da ya kama da haka. To kaga misali wannan tambayan zai iya kuma me yasa Allah subhanahu wata'ala baya yin zalunci daidai da misqala zarra? Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala bai goyon bayan zalunci. Amma ya ake misali mutane kuma ake yin zalunci kuma Allah yana gani kuma bai kama hannun azzalumai ba, me yasa?
Na'am. Na'am.
Baya da wannan ikon, yana da wannan ikon, me yasa bai yi ba?
Na'am.
Kenan da yawa daga cikin tambayoyi za su iya su bijiro kuma suna buƙatan ansa. Dole kana buƙatan ka yi tunani, dole kana buƙatan ka bincika, dole kana buƙatan ka yi aiki don ka gane.
Gaskiya ne.
To kuma cikin wannan ne kake samun kamala.
Na'am.
Cikin wannan ne kake samun kamala. Duk lokacin da kake ba tunaninka wahala wurin neman fahimtar abubuwa, ka yi kaiwa zuwa ga kamala.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da kake motsawa, kake yunƙurawa wurin ƙoƙarin kaiwa ga hadafinka, ka yi kusanta gare shi kuma ka yi kaiwa ga kamala. Kuma tajarub da abin ga tajrubanka yana ƙaruwa. Kana samun tajarub a rayuwa.
Na'am.
To wannan yana iya kasancewa sirri daga cikin, ko mu ce hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala wani lokaci yake barin mutane haka nan.
Na'am.
Domin ya zamanto kenan sun fahimci wasu abubuwa ta hanyar wannan. Misali mutane suna cikin tsanani kuma Allah ya ƙyale su.
Na'am.
Tana ma su dinga addu'a kuma ba zai warware ba.
Na'am.
Amma akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so gare su kan kansu ya zamanto sun iya kaiwa wata marhala na nina da kuma samun abin ga gogewa a cikin al'amura wanda kuma in ba ta wannan hanya ba, bayan da zai zamanto sun kai ga wannan.
Na'am. Na'am. Ba za su taɓa kaiwa ga sun kai haka ba. Na'am.
To haka irin wannan tambayoyin su dai ne kuma wani lokaci za ka ji wani ya yi tsarhi ko ya bijiro da shi misali ya ce kadiyan Imamul Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif, me yasa yanzu baya da irtibati da mutane?
Na'am.
Aƙalla shi misali a ce 'yan Shi'a ko kuma malaman 'yan Shi'a misali maraji'ai, me yasa bai da irtibati da su? Me yasa bai iya ya aiko da wani littafi misali, ko da ko risala amaliya ne, ko da ya aza shi misali cikin intanet,
Na'am.
tare da tabbatar da dalilai da hujjoji wanda suke tabbatar da cewa daga gare shi ne.
Daga gare shi suke, eh.
To yana yin wannan ko ba zai yi ba? Yana iya, me yasa bai yi? To kaga suna buƙatan ansa.
Gaskiya ne.
Amma dai takaitaccen ansan da malamanmu suke ba da akan wannan al'amarin shine cewa dole yana buƙatan mutane su kai wata marhala ta kamala.
Na'am.
Za su fahimci abubuwa da dama kuma za su kai zuwa ga mustawi masu maɗaukaka ta hanyar wannan abubuwan da matsalolin da suke fuskantansu kuma suna gogayya da wannan matsalolin.
Na'am.
To wannan zai kai su zuwa ga kamala. Ya zamanto mustawan tajrubansu ya je sama, kamalolinsu na mahadda da kuma ma'anawi ya zamanto kenan sun ƙaru.
Akramakallah, akwai misalai ma da yawa. Za ga an takura wa al'umma misali da zalunci da cuta da abubuwa daban-daban.
Eh, na'am. Na'am.
To amma suna ƙara samun tajriba, suna ƙara gogewa, suna ƙara nema wa kansu mafita.
Eh, sosai.
Sosai ne saboda wannan zaluncin da aka saka su a gaba.
Kuma shi ne saboda misali wani lokaci da yawa wani misali mutane a cikin abin da ya shafi matsaloli sun bambanta. Wani lokaci matsala za ta same shi sai ya koma gehe ya zauna.
Na'am.
Misali ya ce addu'a zai yi. Baya wani tunanin misali yanda zai matakan da zai ɗauka ya warware.
Wata mafita ba. Eh, eh.
Wani kuma idan matsala ta same shi kai tsaye abin da zai fara tunani me ya mahuta kuma zai fara motsa akan wannan.
Na'am.
To kaga kenan waɗannan ba su zama ɗaya wannan mutanen guda biyu.
Gaskiya ne.
Wanga zai yi saurin kaiwa ga hadafin shi fiye da wancan wanda ya koma gehe ya zauna. To kuma irin wannan wani lokaci misali ka yi tawassuli duk wata addu'a da ka sani misali ka karanta ta amma shiru kake ji misali.
Na'am.
Baka isa ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa ba ko Allah ta'ala baya da iko.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ka saboda ka yi tunani, saboda ka fahimci wasu abubuwa, saboda kai da kanka ya zamanto ka kai zuwa ga wasu kamaloli wanda a da baka da su.
Na'am. Na'am.
Wannan haka za ka samu wahalhalu haka suke gina mutane.
Na'am.
Da musibobi haka suke gina mutane. Lokacin da mutane suke cikin kunci, sun yi tunani ya zuwa ga abin da zai hidda su cikin wannan kunci.
Gaskiya ne.
Wannan tunanin da za su shi yake ci gabantar da su, shi yake ƙara su, shi yake ɗaga mustawansu.
Na'am. Mm.
To gaiba ta Imamul Mahdi tana ɗaya daga cikin hikimominta akwai wannan.
Na'am.
Kai bari ma za mu ci yana daga cikin mafi muhimmancin ma hikimomi.
Na'am.
Saboda mutane ba su iya fahimtan Imamul Mahdi idan ya bayyana yanzu.
Mm.
Kuma ba su iya kiyaye haƙoƙin shi ba, ba za su iya tahammulin mas'uliya ba. Suna buƙatan wani mustawa na nina na hankali da kuma wasu kamaloli na ruhi wanda yanzu ba su da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To kuma ma mutane ba su harraka ba ya zuwa ga wannan, to ba kuma fatan cewa misali wannan gaiba ɗin za ta ƙare cikin ƙanƙanin lokaci.
Subhanallah.
Zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo gwargwadon motsawan mutane da kuma neman wannan al'amuran.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Gwargwadon bayyanarsa.
To shi yasa ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, za ka samu abin da ya shahi yawan karanta addu'o'i, du'a'ul faraj, da kuma yawan abin da ya shahi ƙoƙarin tarbiyyan zuciya da kuma muhasaban nafs.
Mm. Mm. Na'am.
Domin ya zamanto kenan mutum ya iya kaiwa zuwa ga wannan abin nan mustawa na tsarki da kuma ma'anawiyat wanda zai zamanto kenan ya shigar da shi a cikin duniya irin na Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Mhm. Na'am.
Kamar ishara kan cewa abin da yake tsarki ne gaba ɗayan shi, isma ne gaba ɗayan shi.
Mm. Mm.
Bai yiwuwa ya zamanto mutum ya samu irtibati da shi haka nan cikin sauƙi, baka da wata mustawa ta tsarki, ta tsarkaka.
Gaskiya ne. Mm.
Yana da wahala.
Na'am.
Kuma mu ce kwata-kwata bai yiwuwa. Kenan duk lokacin da kake kusantar da kanka, kamar misali ana cewa duk lokacin da mutum ke kusantar da kanshi daga zahin rana, yana ƙara jin zahinta.
Mm. Mm. Na'am.
Lokacin kuma da yake nisantar da kanshi daga zahinta kuma ba jin zahinta.
Mm.
Haka ne tabi'iyan kenan dole ko abin nan kusanci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Duk lokacin da kake yawaita ayyuka na ibadodi, na filfilu sauransu, kamar kana ƙara kusa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma nata'ij ɗin da kake samu suna ƙara yawa, kuma mustawan kana ƙara ɗaukaka.
Mm. Na'am. Mm.
To haka ne al'amarin yake.
Na'am. Wato haka al'amarin yake tsakanin gwargwadon abu yawan bautarka da Allah da samun nutsuwarka da cikar kamalarka, to gwargwadon irtibati ɗinka da bayin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Da bayin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma waliyan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Eh. Na'am.
To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Shi yasa ko wanda ake da'awan cewa misali sun samu tasharrufi da Imamul Mahdi a zamani na gaiba, gaibatul kubra, musamman irin wannan zamani, za ka samu cewa ba ƙananan mutane ba ne in ka karanci tarihinsu, tarihin rayuwansu, irin alaƙansu da kuma irtibatinsu da Allah Subhanahu wa ta'ala, ba ƙananan mutane ba ne.
Mhm. Na'am. Na'am. Irin wannan zamanin da muke ciki. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da kuma da yawa daga cikinsu ma ba su sarraha ba kan cewa misali sun samu tasharrufi da shi.
Sai da bayan da suka yi wafati.
Bayan bayan wafatin za ka samu cewa wasu sun naƙalto wasu maganganu daga gare su wanda kuma ko da alƙawali da suka yi tsakanin su kan cewa kar su bayyana wannan maganan sai bayan su ko abin da ya kama, saboda kauce ma riya da kuma neman tara ma kai jama'a.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wanda kuma za ka samu da yawa wanda suke sarraha irin wannan maganganun, za ka samu cewa wannan irin wanda ake kira ma'abota shaguna ne wanda suke neman kamfatan jama'a da kuma tara jama'a domin neman wasu manafi ɗinsu na duniya.
Mm. Na'am. Mm. Wanda suke dai neman na tuwo. Na'am, algafata malam.
Yawa. To kaga kenan wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Saboda haka kenan zai kasance ɗaya daga cikin illolin gaiban shi kenan akwai imtihanin mutane da kuma jarraba su.
Mm. Na'am.
Za su iya su yi tahammulin wannan gaiba ɗin, za su iya su dake, za su iya su yi ƙoƙarin gina kansu su kai ga mustawa irin wanda yake buƙata koko.
Mm. Na'am.
Duk wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Mm.
Sannan kuma za ka samu akwai bayanai daban-daban wanda suka zo a cikin riwayoyi kan cewa misali shi Imam zai bayyana babu bai'an wani ɗagutu a wuyansa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ya gabata ma sauran a'imma, ba a halin sun so ba.
Mm.
To amma shi ko a halin bai yarda ba misali, Ba zai kasance ba kenan akwai bai'an wani ɗagutu ba a wuyansa.
Na'am. Mm. Na'am.
Tunda wani lokaci bai'a misali za a zamanto ka je ka yi bai'a bisa kan zaɓinka.
Na'am.
Wani lokaci zai zamanto an danƙara maka ne, ka yadda baka yadda ba, wanga ɗagutu wane misali shine shugaba. Kuma dole ya zamanto ya yi abin da ya ga dama bayan da za ka yi. To amma shi Imam zai bayyana babu wani wanda yake da sulta a kan shi. To wannan kuma shi ma daga cikin illoli wanda ruwayoyi sun ishara akan wannan.
Na'am.
Ko kuma abin da ya shahi kisa. Inda da yawa wasu ruwayoyi sun saurara kan cewa me yasa Imam ba zai bayyana ba.
Na'am.
Wani lokaci misali a ce yana jin tsoron yanka ko yana jin tsoron kisa.
Na'am.
To za ka samu wani zai kasa fahimtar wannan. Ya za a ce misali Imam yana jin tsoron yanka ko yana jin tsoron kisa? Alhali misali ayoyin Kur'ani suna ce misali, wala yakhshawna ahadan Illa Allah lazina yuballighuna risalatillah.
illa Allah. Wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan.
To kaga kenan ya za a ce misali yana jin tsoro? Ba yana jin tsoro ba ne a kashe shi. Amma mashru'in da aka gaban shi, wanda kuma shi ne mashru'i na ƙarshe a duniyar musulunci da ma duniyar ɗan adam taka gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan ba zai salwanta ba.
Allah.
Dole zai zamanto kenan wazifan shi ne ya zamanto kenan ya kai zuwa ga wannan mashru'in.
Na'am.
Kuma wannan yana daga cikin hikimomin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi gaiba. Dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bari, namu wani zai iya cewa Allah ta'ala zai iya bayyana shi kuma ya ba shi kariya.
Na'am.
Misali.
Na'am.
Kamar yadda ya ma manzanninsa ko abin da ya kama da haka. Alhali baya la'akari tare da wasu mas'aloli. Misali, baka kallon mas'ala guda ka ce ai saboda ita shi ya kamata a yi komai da komai.
Na'am.
Baka ce ba ruwanka da sauran ɓangarori. Misali, baka damu da abin da ya shafi mutane sun shirya ba ko ba su shirya ba.
Na'am.
Mutane suna da wannan istidadin ko ba su da shi. Baka damu da wannan ba, ka ce kawai kai kana ganin Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yin komai, saboda haka yayi wannan abin. Baka san sauran hikimomin ba. Shine abin da muka ishara kan cewa tana iya yiwuwa ka samu sanin wasu hikimomi daga cikin hikimomin gaiba.
Gaskiya ne.
Amma ba za ka iya samu dukkan hikimomin ba. Shi yasa ba za ka iya ka ce ka ishkal ba, ka ce me yasa ba zai bayyana ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kariya. Shi Allah ta'ala shi ya san sauran hikimomi da kuma abin da ya sa ya sa shi gaiba.
Gaskiya ne.
Kuma zai bayyanar da shi a wani lokaci wanda zai masa izini.
Na'am.
Amma game da abin da ya shafi kan cewa wasu ruwayoyi sun ishara kan shi yana tsoron kisa, kamar da aka kashe iyayen shi, kamar da aka kashe kakannin shi, ba a yi musu rahama ba, an kashe su, an zubar da jininsu, an kore su, an nisantar da mutane da su, an haramta ma mutane wannan shari'a da wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda za su iya samu ta hanyar wa'annan bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka kenan zai kasance shi ma yanzu da a ce yanzu zai bayyana, to da kashe shi za a yi.
To masha Allah, akramakallah, ana nuna mun lokaci ya yi.
Insha Allah.
Za mu sake komawa
Allah ta'ala ya datar da mu.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Hayyakumullah.
Masu kallon mu, lokaci ya yi da mu ƙara komawa hutu na biyu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Kuma idan za a yi kira sai a kiyaye wato ƙa'idar kira da kuma abubuwan da muka tattauna a kan shi kira ɗin. Sai ku biyo mu ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu taƙaitacce da muka tafi ko kuma hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu mun yi bayani, wato idan mun dawo za ku kira layin wayan mu domin ku yi tambaya akan abubuwan da muka karanta kuma da saƙonnin da kuke aiko mana kenan. To yanzu za mu shiga saƙonnin kai tsaye kafin kiran naku ya shigo. To tambayar mu ta farko saƙon gaisuwa ne, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, daga Ibrahim Badawa. To muna tare da waya akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan dai Da alamar baya jin mu. To saƙon na gaba shine wanda ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna tare da Muhammad Kabir. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, Malam Kabiru ana haka, barka da ƙoƙari. Alhamdulillah, da fatan kuna nan lafiya. Na'am, masha Allah.
Kamar kullum janibi na gwani na Harun, ina mashi barka da warhaka.
To masha Allah.
Wannan ƙoƙari da ake gudanarwa, Allah ta'ala ya tabbatar da mu da diga makawan kan.
To amin ya rabbi.
Insha Allah.
Matakin farko da magana kai shine a mafi aksari in Najeriya.
Na'am.
A irin wani al'amari da ke faruwa, wani sai mutum ya to aka shirya da kula da 9.9, sai zan ci a wai a yi addu'a kawai. Addu'an bai yiwuwa sai ka tashi, sai ka motsa.
Na'am.
Haka nan kai ka addu'a ka zauna, wallahi ba kai ka dan motsa, Allah ta'ala sai taimaka maka aka da su.
Haka ne, gaskiya ne.
Ni Kabiru Alaka kullum ina kusa kai na akwai abin da ya faru da ni a cikin baya kaɗan. Ina taima wasu uzuri, amma da kana cewa ba daga kai ba uzuri ne kawai za ka mutum. To da ni ma da na dan motsa, na dan girgiza, sai na samu abin da nake so dan gani da rayuwa. To wannan dole al'umma sun cewa idan mutum abu na faruwa, to mutum ya tashi inda ya kuma ya tashi kai tsayin daga Allah ta'ala sai ya taimake shi a kai.
Na'am, gaskiya ne.
Wannan shi ne a mataki na uku. Don Allah kafin masu kiran waya, mutum ya tambaya akan abin da aka karatu. Kan mutum ya tambaya akan abin da ba a karatu ba. Sannan abu na huɗu.
Na'am. To da yake ko wayar Malam Kabiru ana haka ta samu matsala. To insha Allah. To muna tare da wani shi ma akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare akan layi?
Na'am, suna na Malam Usman.
To Malam Usman. Bismillah, muna jin ka Malam Usman.
Yawa dama ni ina tambaya ne kan batun raja'a.
Akan
Raja'a ɗin nan ya ne kan bayani shi ne rajarashin, kuma ya ra'ayin bayani mutumin da ya rasu kuma ya dawo lokacin da na hujja in almajirin ne. Shi ne nake ɗan son ƙarin bayani.
Na dan sake tambayar mu ji, wayar taka tana dan season haka.
Na gane.
Dan sake tambayar.
Na fahimci me yake.
Na'am, ka fahimci bayanin nasa.
Fahimci tambayar shi.
To insha Allah. Malam ya fahimci tambayar ka. Malam Usman, insha Allah. To salamu alaikum warahmatullah, da wanke tare akan line. Na'am. Salamu alaikum. Da wa muke tare akan layi? To da alamar shi ma dai baya jin mu. Na'am. To saƙonmu da yake a hannunmu shine Ahmad Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Na'am mallam, wallahi muna fahimta sosai, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Tahir. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Rabi'u Guru. To ya ce muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, Ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'id da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam a cikin shirin Magada Annabawa. Allah ya biya ku, Allah ya ƙara ba jagora hafizahullah kariya, ya ƙara ba su lafiya. Naku a kullum Sa'idu Bongo Zaria. To masha Allah, Allah ya amsa mana. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga lambar da ta ƙare da 2442, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, daga dandalin Muhammad Kabir Katsina, ina muku fatan alkhairi. To masha Allah, muna amsawa. Sai saƙonmu na gaba. Na'am. Saƙonmu na gaba ya fito daga Shu'aibu Aliyu, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah ina son in sauke manhajar ku ta Alwilaya, to amma hakan ya yi wuya, ba ina kallon ku ta waya, ba na kallon ku ta waya, amma a yanzu application ya ƙi saukewa, ko me yasa? Na gode, naku Shu'aibu Aliyu 'Yan Guru. To masha Allah. To wanda shi wannan saƙon za su yi maka bayanin dabarun yadda za ka yi ka sauke. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To yau dai da alamu muna fama da matsala ta network. Na'am. Assalamu alaikum. To baya jin mu dai. To insha Allah. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Shafi'u Bello, ya ce alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara faɗaɗa ƙirji, Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Bilyaminu Kiru, ya ce assalamu alaikum, so don Allah duk wata mu'amala da Alwilaya nake yi ta wannan dandalin kenan har shirin kai tsaye. Na gode, Allah ya albarkaci Alwilaya TV Hausa. To masha Allah, muna godiya sosai. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Jamaluddin Saminaka, ya ce mun fito. To masha Allah, Allah ta'ala ya taimaka ya ba da nasara. To saƙonmu na gaba, Mustapha Garba Konni, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'id, ka gaishe mini Malam Haruna, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Mustapha Garba Konni kenan.
Alheri gaida shi.
To masha Allah.
Godiya.
Wannan Malam Mustapha ɗin ba Malam Mustapha namu ba.
Masha Allah.
Na Konni.
To masha Allah.
To muna godiya sosai da sosai.
Allah ta'ala ya saka.
To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Maryam, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya. Sai Zinatu Ahmad Shinkafi, ta ce assalamu alaikum, ina yi wa malam godiya ta musamman tare da mai gabatarwa. To masha Allah, muna amsawa Malama Zinatu.
Allah ya saka alheri.
Muna godiya sosai. To kusan muhimman saƙon da muke tare da su a karamakallah, kuma daga dukkan alamu dai muna da matsala ta network.
Network.
Na'am, da fatan masu kallon mu za su sake ci gaba da wato kira har Allah ta'ala ya sa mu dace. Sosai muna fama da matsalar intanet sosai na haɗa waya kenan sosai da sosai. Muna godiya. Akramakallah, zan dawo gare ku.
Na'am.
Domin mu ɗora a inda muka tsaya kafin dai mu samu waya, ko kuma ban sani ba ko tambayar wannan bawan Allah za a bayar.
Akwai wani ɗan uwa da ya tambaya. Wane ne? Malam Usman yake?
Eh, Malam Usman. Malam Usman sunansa, eh.
Yauwa.
Na'am.
Kaman tambayan shi na fahimci abin da yake tambaya kan shi, kamar yana magana kan raja'a.
Raja'a, na'am. Ni ban ji ba sosai ne.
Yauwa. Yana magana kan raja'a.
Na'am.
Saboda na'am, wajen wannan Wannan maudu'in da muke magana kan shi na Mahdawiya, amma suna da irtibati da juna.
Na'am.
Da ba a babi guda ake sa su. Wato abin da ake nuni da raja'a.
Na'am.
Cewa misali wasu za su dawo a zuwa wannan duniya din bayan sun mutu.
Na'am. Na'am.
Kamin tashin alkiyama.
Na'am, kamar a wajen bahasin da muke tattaunawa ne.
Na'am.
Na'am.
Kenan misali wani lokaci ne wannan abin zai afku? Lokacin bayanan Imamul Mahdi.
Na'am.
Ta nan ne yake da irtibati da bahasin da muke.
Na'am.
Mai kan cewa misali akwai wanda za su dawo. Kuma ba kowa da kowa ba ne zai dawo kenan daga cikin salihan bayi wanda suka kai matuƙa a imani.
Na'am.
Hakanan kuma daga cikin mummuna wanda suka kai matuƙa a cikin fasadi.
Na'am.
Wanda za su dawo. To wannan shi ma daga cikin mas'alolin da aka yi bahasin su cikin jerin aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Na'am. Na'am.
Kuma aka gabatar da dalilai cikin Alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam akan hakan din yana yiwa ya afku.
Na'am.
Ba wani abu ne wanda yake ba'id. Ba wani abu ne wanda yake mustahil.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya haka. Kuma sun bayyanar da ayoyi wanda suka ba da misalsalan irin wannan abubuwan da suka afku wasu mutane wanda suka mutu a wannan duniyan kuma aka maido su.
Na'am.
Da abin da ya kama da wannan. Na'am, don da yake a bahasin abin nan, a wannan bahasin ko a ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, za ka samu akwai wanda suke awwala wannan hadisan saboda hadisai ne da yawa wanda suka zo mutawatirai a cikin masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam daga manzo da kuma a'imma alaihi salam kan cewa wasu za su dawo bayan shahadansu ko bayan rasuwansu, za su dawo a wannan duniya din a lokacin da Imam Mahdi ya bayyana.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wanda kuma wasu sun fassara wannan hadisan da cewa ma'anan shi yana nufin dawowan daula.
Na'am.
Dawowan daula na a'imma ne, ba yana nufin ba dawowan a'yana ba na ma'asumai.
Na'am.
To shi dai zai kasance kenan bahasi ne wanda yake ko a makaranta da Ahlul Bait alaihi salam akwai fahimce-fahimce daban-daban game da wannan.
Na'am.
Amma a taƙaice wannan shine ma'anan shi. Kuma mutum yana buƙatan ƙarin bayani zai iya koma littafin aƙida wanda suka yi bayani akan shi.
Na'am. To masha Allah.
Insha Allah.
To malam, kafin mu ci gaba, akwai wani saƙonni guda biyu da suka shigo.
Na'am.
Akwai saƙo na farko, Ibrahim Khalil Kano ya ce, assalamu alaikum Malam Mustapha, a miƙa mini gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, Allah ya maida malam gida lafiya. To wannan daga Ibrahim Khalil Kano kenan.
Allah ya saka alheri.
To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Muhammad Sani ya ce, salam, ina ba da goyon baya akan wannan shiri, a gaida malam. To masha Allah.
Insha Allah. Allah ya saka alheri.
To madalla, muna amsa. To malam, kusan saƙonnin da muke ɗauke da su kenan a hannunmu. Duk da dai masu kallon mu za mu so ku ci gaba da kira sosai yadda ya kamata saboda yanayin matsaloli da ake samu, za a dace insha Allah. Na'am malam.
Na'am. Kenan idan za mu koma ma wancan bayanin namu, Muna ishara kan cewa ɗaya daga cikin illoli wanda suka tabbatar da cewa misali Imam ya shiga a gaiba, Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, akwai ƙadiyyan jin tsoron kisa.
Na'am. Na'am.
Mun ɗan fara tattauna wannan matsala kan cewa muna iya gani yanzu irin yanda kafircin duniya yake mu'amala da duk wani wanda yake ƙoƙarin tabbatar da adalci.
Mun fara tattauna ta sosai. Na'am.
Ko da ko ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Ba su kallon addini cikin wannan misali. Ko da kuma menene addinin shi. In dai sa'ayinka ƙoƙari kake misali ka tabbatar da adalci ko ka goyi bayan adalci, to ana kawar da kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda nizamin da suke a kan shi na danniya da zalunci wanda a koda yaushe suke taɗawa kuma suna ƙoƙarin tallata shi a duniya.
Gaskiya ne.
Wanda zuwa yanzu kowa ya ga nata'ij shi a duniya. To saboda haka su wannan duk wani wanda yake ƙoƙarin tabbatar da adalci ko ke kira zuwa ga adalci, suka ga ya kama hanya, to za su yi ƙoƙarin su kawar da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma muna da misalsalai da yawa a cikin ƙasashe daban-daban.
Gashi nan misali ma sosai.
Cikin musulmi da ma wanda ba musulmi ba.
Ƙwarai ma kuwa.
To.
To waɗannan mutanen, in abin a ce Imam Mahdi ya bayyana, za su yi muwajahan shi ba shakka.
Gaskiya ne.
To wani lokaci har cikin musulmin ma akwai wanda idan ya bayyana za su yi mukawama, ba cikin musulmin ba, har cikin wanda suke itikadi da imamancin shi, akwai wanda za su ja.
Na'am. Tunda dai zai yaƙi da zalunci ne.
To duk Na'am, kenan yana buƙatan lokaci, yana buƙatan istidadi. Domin haƙaƙon wannan misali, ba yana jin tsoron akai duk annabawan Allah subhanahu wata'ala, manzanni, a'imma alaihimussalam, sun riga sun sallama ma Allah subhanahu wata'ala, sun sadaukantar da komai nasu a cikin tafarkin Allah subhanahu wata'ala har rayuwansu. Kuma kan wannan asasin aka shahadantar da su. Saboda haka Imam ba yana jin tsoron a kashe shi ba ne. Misali.
To malam, mun samu wata waya.
Okay.
Afwan.
To.
Malam Kabiru ana haka ya dawo. Assalamu alaikum. Malam Kabiru, kai kaɗai ne yau kake samun mu a waya.
To ai ka san abin sai an jajirce.
Ba a ce kada fa wasu su ce ko kana da wani ɗaurin ɓoye ne, za su yi ta nema ba su samu ba.
Na'am. Ɗaurin ɓoye na Malam Mustapha.
Na'am.
Mutum ya daure ya dage ma kamfanin waya.
Na'am.
Samu da su to bai da mutum bai da matsala.
Haka ne. To masha Allah.
Masu kiran waya ya haƙuri, Kabiru ana haka ƙara ba haƙuri, ba matsalan gidan TV ba ne, daga matsalan network ne.
Na'am.
Abin da zan yi magana na ƙarshe shi ne ba a duk maganganun da Sheikh Harun ya yi, ya kamata 'yan Najeriya, wallahi 'yan Najeriya su yi tsaya su yi tunani.
Na'am.
Addu'a kaɗai ba za ta fidda mu daga cikin da ciki ba wallahi a Najeriya.
Na'am.
Wajibi su yi tsayin daka an yaƙi, mun yaƙi zalunci. In mutum ya fito ya ce a'a shi fa bai yi zalunci ba, sai wani kuma ya loke yana tsoron mutuwa, to sai ka ba da ranka sannan jikanka ko ta tafi gwamnati zai ji daɗi.
To masha Allah.
Wannan shi ne da fatan za ku tashi lafiya, na gode da ku.
Muna godiya Malam Kabiru ana haka. To masha Allah. To da yake layin wayar yanzu ya ɗan samu. Na'am. Assalamu alaikum.
Salam.
Da wa muke tare akan layi?
Muna tare da Malam Ibrahim.
To Malam Ibrahim daga Bauchi. Bismillah.
Eh, daga Bauchi.
To masha Allah. Bismillah Malam Ibrahim.
Yawwa, an ce ana tattaunawa ne akan Imam Mahdi ko?
Na'am.
Akan imamai 12 ne ko ko yake tattaunawa? Shi ne yake buƙata. Akwai masu surutu wanda ba sa bari a gidan wannan alwilaya ɗin.
Na'am.
Isa an ce tambaya da mu tambaya topic ake tambaya.
Bismillah, shiga tambayar ka kai tsaye, muna jin ka.
Akan imamai 12 ne ko akan Imam Mahdi?
Muna yau program ɗinmu akan Imam Mahdi ne muka yi. Ma'ana Yawwa, ma'ana alkhairan da ake samu a ga ma'ana a shiga gaibarsa da kuma akasin haka.
Akan Imam Mahdi. Ok, shiga gaibansa.
Na'am.
Kwanaki na ta tambaya akan Imam Mahdi, an haife shi ne ko ba a haife shi, har yau dai ban ji an ba amsa ba.
An baka amsa mana. An ce an haife shi, in baka manta ba malam a nan ya baka amsa cewar Imam Mahdi an haife shi yana raye.
O, yana raye?
Na'am, eh, yana raye.
Ko yanzu ai bahasin mu da farko ai abin da muka bayyana.
Na'am, sosai.
Muka ce mahanga na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa an haife shi, sai da na halin gaiba.
Na'am.
Mun ka nuna ma'anan gaiba. Bangaren makaranta na Ahlus Sunna shi mun ishara kan cewa su ba su itikadi cewa an haife shi.
Na'am.
Kusan wancan jawabin ma ko lokacin da ya tambaya na mun ba shi ansa.
Gaskiya ne, an ba shi amsa sosai.
Kuma da ya saurare mu wanga jawabin tun farko, kusan shine ma muka fara da shi.
Na'am, idan ka saurari jawabin nan tun farko da ka ji.
An ce an riga da an haife shi.
Na'am.
Eh, tun da an riga da an ce an haife Imam Mahdi.
Na'am.
Haka ne?
Eh, ci gaba.
Ya shiga gaiba. Su abun ƙarin bayani ma zai ya ne yake so abun ƙarin bayani akan wannan gaiba ɗin.
Akan me?
Ba mu ji ba sosai, dan sake maimaita ƙarin bayani akan me?
To Malam Ibrahim dai kamar wayarsa ta katse, baya jin mu. To a ƙarshe dai ban fahimci kamar ƙarin bayani akan gaiba yake so. To yanzu duk dukkan wannan bayanan.
To shine mun dai bayanan dai da muka yi kusan ko da yake ma maudu'in muna asase ba wai Mahadawiya muke bayani ba. Kan hadisin Isna Ashar ne muka kawo, sai muka yi ishara kan wasu mas'alu kuma kasantuwa ana tambaya kan wannan.
Gaskiya ne.
Shine amma duk da haka nan zuwa yanzu mun bayyana mas'aloli daban-daban game da abin da ya shahi gaiba na Imam, musamman abin da ya shahi illan gaiba da kuma fa'idodin gaiba. Kuma mun ishara kan cewa wannan bahasin ya yi amfanin wanda suke itikadi da an aihi Imam kuma yanzu yana a halin gaiba.
To masha Allah.
Wanda tana iya zamanto kenan hikima ko kuma illan gaiba ko kuma hikiman shi ya zamanto ya shige musu duhu.
To masha Allah.
Shi yasa muka bijiro nan bayanai din.
To masha Allah malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah. Allah ya amfana da mu insha Allah.
Da yake ana nuna mun lokaci ya riga yayi.
Lokacin ya to insha Allah.
Za mu karkare.
Ahsantum.
Masha Allah, muna godiya.
Ya.
Masu kallon mu da waɗanda suka kira waya da waɗanda ba su kira ba da waɗanda suka kira ba a samu ba an ta shigo, wato muna muku fatan alkhairi. Duka duka shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ni da na gabatar da shirin Mustapha Said Ibrahim nake muku ban kwana, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.